Kamar da aka ji, mu ta yau tana magana ne akan alamomin tashin alkiyama. Alkiyama tana da alamomi manya, tana da alamomi ƙanana. Sannan malamai sun kasa alkiyama kashi daban-daban. Da gaskiya akwai wanda suka kasa alkiyama gida uku. Akwai kiyama ta farko, akwai ta tsakiya, akwai kuma babba. Ita kiyama ta farko shine idan mutum ya mutu. Duk wanda ya mutu yau, to shi alkiyamarsa ta tashi, domin ya shiga wata alam wadda ba alam da ya saba rayuwa a cikinta ba. Alkiyama ta biyu shine ƙarni guda, idan mutanen wannan ƙarnin gaba ɗaya suka ƙare, to su ma alkiyama su ta tashi. Akwai hadisi da yake ishara akan wannan. Kiyama ta uku ita ce babbar alkiyama wadda ake tashin mutane daga cikin kabari. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Idan ka ji Alqur'ani ya ce as-sa'a, to yana magana akan ranar alkiyama babba. Yan uwa, alamomin alkiyama suna da yawa, amma da gaske akwai manya-manyan alamomi da manzon Allah ya faɗa a hadisi, irin su bayyanar Annabi Isa, irin su bayyanar Mahadi, irin su Yajuju wa Majuju, fitowar rana daga yamma ta faɗa gabas, da sauran manya-manyan alamomi wanda manzon Allah ya faɗa a hadisai. Akwai kuma alamomi ƙanana wanda suna da yawa, sun fi 100, wanda da yawansu duka sun bayyana, wasu ma sun bayyana sama da shekara 1000 baya. To daga cikinsu akwai guda bakwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya bayyana a hadisi. Daga cikin irin wannan alamomi, Annabi sallama ya faɗa ya ce akwai wato yawan dukiya. Dukiya za ta yi yawa a cikin al'umma har ya zama wato za ka fito da kuɗi ka rasa wanda zai karɓa. Wannan ya faru a zamanin sabon manzon Allah, zamanin da aka ringa buɗe garuruwa, aka ci Kisra, aka ci Kaisar, da aka kame garuruwa manya, Kisra da sauran manya-manyan dauloli. Dukiya ta yawaita da idan za a ba da sadaka sai a rasa wanda zai karɓa, sai dai a tafi wani garin aje a kai musu ko zakka. Haka zamanin Umar bin Abdul Aziz, Allah ya ƙara masa yadda, a zamanin sa wannan abin ya faru. Amma babbar alama ta farko shine aiko manzon Allah, domin Annabi ya faɗa ya ce an aiko ni tsakanina da alkiyama ka hatai ne, sai ya nuna yatsansa guda biyu, ma'ana kamar wannan ƙaramin ɗan yatsan da na kusa da shi. Daga zuwa manzon Allah zuwa tashin alkiyama, to kamar haka yake. Don haka ashe kenan ya kamata kullum ɗan adam ya zama a cikin shiri, shirin abin da za ka wato aikata da kuma abin da za ka girba idan ka je lahira. Alama ta biyu kuma shine wafatin manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya wafati, an ɗimauci, duniya ta yi duhu. Sahabbai suna cewa zuwan manzon Allah Madina, Madina ta yi haske. Wafatin manzon Allah, duniya gaba ɗaya ta yi duhu, wanda sahabbai sun ɗimauci. Daga cikin sahabbai akwai wanda hankalinsa ya gushe, irin Sayyidina Umar, wanda ya zara takobi ya ce duk wanda ya ce Annabi ya yi wafati sai na kashe shi, saboda mai bai yadda a ce Annabi ya yi wafati ba. Daga cikin sahabbai akwai wanda ya gurgunce, irin Sayyidina Usmanu, ya kasa tashi, kafafuwansa sun kasa ɗaukar shi. Daga cikin sahabbai akwai wanda ya makance baya gani. Sayyidina Abubakar ne kaɗai Allah ya bar shi da hankalinsa da watsakewarsa, wanda har ya iya zuwa ya hau mimbari ya huɗu ba, yake cewa Allah ya faɗa: wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'an. Sai na Umar ya ce wallahi sai na ji kamar a rana aya ta sauka, sai hankalin mutane ya dawo. A wannan rana hatta jakin manzon Allah da ya shigo ya ga sahabbai an yi jingun jingun, wasu na kuka, wasu sun rasa yadda za su, shi ma sai da ya shiga har cikin gidan manzon Allah, ya sanya kunnensa a ƙirjin Annabi, ya ji ba motsi, ya sa ɗaya kunnen ya ji ba motsi, da ya fita da gudu wata rijiya ya alkafara ya faɗa, shi ma ya mutu, saboda tunanin ba amfanin rayuwarsa tunda ba manzon Allah. Daga cikin sahaba akwai wanda ya roki Allah ya tafi da ganin sa ya zama makaho, saboda baya son ya ga kowa tunda baya ganin manzon Allah. Take irin ya tsiyaye ya makanci. To wafatin manzon Allah suna daga cikin alamomin tashin alkiyama. Daga cikin alamomin tashin alkiyama akwai bayyanar fitinu da bala'o'i da musibu, wanda gashi wannan muna gani ƙiri-ƙiri, da kashe-kashe. Saboda haka za ka ga kullum A yanzu in ka kunna rediyo zaka ce an kashe mutum 100 kaza, an kashe mutum kaza, an kashe mutum kaza. Haka idan ka je ƙasashe, can ana yaƙi, can ana zubar da jini, duka wannan Annabi ya faɗa. Domin Annabi sadiqul masduq ne, duk abin da ya faɗa sai ya bayyana. Sannan wannan abin ya faru tun a zamanin sahabbai. Kowa ya san akwai yaƙi da aka yi na Siffin, akwai na Jamal, wanda da lokaci na tarihi da idan aka ji abubuwan da suka faru, abin zai ba musulmi mamaki. Yaƙi ne tsakanin musulmi da musulmi, amma akwai a Siffin kawai sai da aka kashe mutum 70,000 musulmi da ɗoriya. Sannan daga cikin alama tashin alƙiyama akwai wata annoba da Annabi ya ba da labari za ta faru, wanda ita ma ta faru bayan buɗe Baitul Maqdis da shekara 18, wanda a wannan annoba sai da mutane musulmi sama da mutum 25,000 suka koma ga Allah. A nan ne mafi yawancin sahabban Annabi suka kare, a cikin hadda Abu Ubaida ibn Jarrah, wanda Annabi yake ce mashi: "Inna li kulli nabiyya, inna li kulli ummatin aminan, wa aminu hazihi al-umma Abu Ubaida ibn Jarrah." Abu Ubaida din shine wanda aya ta sauka a kansa lokacin da ya fito yaƙi, suna Madina, mahaifinsa ya fito yaƙi a cikin kafirai, ana gwabza yaƙi, mahaifinsa ya tunkaro shi ya kauce, mahaifin ya ƙara tunkaro shi ya kauce, saboda ya san mahimmancin mahaifi da Annabi ke faɗa. Da ya ga mahaifin da gaske ke zai tare shi daga kashe arna, ya laye da kan babansa, ya sare mashi kai, ya faɗi ƙasa. Mahaifinsa da ya haife shi. Allah da kanshi ya saukar da aya akan Abu Ubaid ibn Jarrah, ya ce: "La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa duna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum." Allah ce kai, ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Wannan Allah ne ya rubuta wa'annan mu'mine na gaskiya. To a wannan ya annoba yi wafati. Daga cikin alama tashin alkiyama akwai ƙwace masallacin Baitul Muqaddas. Annabi ya faɗa zamanin Sayyidina Umar, hijira tana da shekara 16, aka ƙwace masallacin Baitul Muqaddas daga hannun Yahudawa. Daga cikin alamar tashin alkiyama ta bakwai akwai hadisi na Sayyidina Aliyu, Allah ƙara masa yadda, wanda ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai zamani da zai zuwa ƙarshen duniya, wasu mutane za su fito, ga su da ƙananan shekaru, ga su da wauta a tunani, ga shi kullum da kayi magana su ce Annabi ya ce. Sai ce amma imaninsu baya wuce makogwaransu. Sai ce Annabi ya ce in na haɗu da su in kashe su, domin a kasansu akwai lada a gurin Allah. To sun bayyana a zamanin Sayyidina Ali, Allah ƙara masa yadda, kuma ya yaƙe su. Sannan Imam al-Bukhari, Allah ƙara masa yadda, yake cewa Abdullahi bin Umar ya ce su wayannan mutane su ne mafi sharrin halitta, domin su ba sa yaƙi da kafirai, yaƙin su da musulmai ne. Ba za ka taɓa ji suna zagin musulmi ba. Sannan Abdullahi bin Umar ya ce daga cikin alamar su za su ringa kafarta masu bautar Allah, masu la ilaha illallah, masu sallah, amma kuma masu bautar gumaka da kafirai kuma ƙawayensu ne. Yanzu da yawa in ka kalla za ga abubuwan da suke faruwa kenan. Sannan Abdullahi bin Umar ya ce wa'annan mutane za su tafi, za a ta samun su a kowane zamani har Dujal ya bayyana, su shiga cikin tawagarsa, domin dama nasa ne. Idan muka kalli ko abin da ke faruwa yanzu a Falasɗin, inda ke kashe musulmi, amma ga musulmi da muke kallon su a matsayin musulmi, suna da ƙarfi, suna da iko, suna da dukiya, suna da komai, amma ba sa iya taimakon musulmi yan uwansu, bari ma suna taimakawa kafirai don su ƙara kashe yan uwansu musulmi. Sai ka ce sadaqallahu azim, Annabi yayi gaskiya. Don haka duk lokacin da ka ji musulmi yana kafirta ɗan uwan shi musulmi, to wallahi azim kakka shiga wannan tawaga. Kuma ya kamata mai hattara, kafirta mai la ilaha illallah haɗari ne. In dai mutum ya ce la ilaha illallah, kowace irin ƙungiya ko fahimta ke da ita, babu ruwanka, domin la ilaha illallah nan baka sanya za ka yi da ita ba. Zamanin manzon Allah akwai sahaban da ana yaƙi, yana kashe arna, yana kashe kafirai, ya tunkari wani arne, sai arnan nan ya ce la ilaha illallah. Sai wannan sahabi, ina jin Usama bin Zaid ne in ban manta ba, ya kashe shi. Da ya kashe shi aka zo ga manzon Allah, manzon Allah ya ce me yasa ka kashe shi? Ya ce la ilaha illallah. Ya ce ya Rasulullahi, na kashe shi ne saboda ya faɗa ne dan kan in kashe shi, domin kafiri ne ya kashe musulmi. Ya Annabi ya ce, annabarin shi ya ɓaci, ya faɗa, ya yi huɗuba, Yake cewa halla shaqaqata qalbahu, shin ka tsaga ƙirjinsa, ka tsaga zuciyarsa, ka ga cewa la ilaha illallah da ya faɗa ba dan Allah ya faɗa ba? Wannan sahabi ya ce wallahi sai ne burin ina ma ban musulunta ba kafin wannan ranar, saboda fushin da manzon Allah ya yi. Mu yanzu me muke ciki? Za ka kalli musulmi ɗan uwanka ka ce ina la ilaha illallah, yana sallah, ka ce mishi kafiri, wa ya saka? Wala muke yayi kanmu magana ka ce wane mushriki ne, wane kaza ne, ba abin da ya shafe ka, ka ji da naka. Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu alaikum wa anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Allah cewa kuma su imani, kowa ya ji da kansa, wanda ya bata ba zai cutar da ku ba, ku ne ku tsaya ku shiru. Sai na Umar, Allah ya kara masa da, yana cewa ran tashin alkiyama da za a ce kowa ya shiga aljanna banda mutum ɗaya, yace wallahi zan yi zaton ne mutum ɗayan nan, saboda tsoron da yake ji bai gama yadda da kansa ba. Sai na Abubakar yake cewa da ran tashin alkiyama zan ji kafata ta dama ta taka dandamalin aljanna, ba zan yadda ni dan aljanna bane sai na ji ta hagu ta shiga. Amma mu yanzu rayuwar da muke jin muke kamar muna aljanna tsindin, wani ma har yana da ikon mai ware wane su wane kafare ne, su wane mushrikai ne, su wane kaza ne, ba wanda ya sa shi. Saka yan uwa mu kiyaye kanmu, alama alkiyama suna da yawa. Saboda lokaci muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu rayu lafiya, kuma Allah ka tsare mana imanin, Allah ka tsare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mana lafiyar mu, Allah ka tsare mana addinin mu, ƙasar mu Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Yan uwa, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum tadhakkarun.